Masu kallon mu, da fatan ba ku yi nesa daga akwatin talabijin ɗinku ba domin ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri. Kar ku manta, taken shirin namu Babban Zango, kuma muna magana ne akan amana. Da fatan za ku biyo mu domin jin fashin baki na wato wannan aya da malam ya ja muna game da bayanin ɗaya daga cikin wato muhimman kashe-kashe na yin riko da amana, wato amana tsakanin bawa da mahaliccinsa. A akramakallahu, kana muna bayani game da aya da ta zo a cikin Suratul Arafi, wanda Allah ya kulle yarjejeniya tsakanin shi da bayinsa game da riƙon amana ta wato ainihin tauhidi ko kuma kaɗaita shi Allah shi kaɗai a cikin bauta.
To kaga cikin wannan ayar sai Allah tabaraka wa ta'ala ya bayani cewa wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyyatahum. Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗauki alƙawari daga gurin bani adam min zuhurihim, tun mutane suna tsatso, kowace zurriya gabaki ɗaya al'ummar Annabi Adama duk dai Allah tabaraka wa ta'ala sai da ɗauki alƙawari a wajen su. Wannan alƙawarin kuma
Ma'ana tun yawa, tun ma'ana tun kafin a haifi kowa, tun suna can alamun zarri.
tun ana zarra shi yasa tun ana tsatso, shine tsatsan kenan, tun ana tsatsan Annabi Adam Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗauki alƙawari a wajen mu, wa ashhadahum ala anfusihim, kuma ya tabbatar musu a karin kansu, ya sa su suka zama shaida, ya ce alastu bi rabbikum, Yawwa, ba ni ne mahaliccinku ba, ni ne abun bautanku?
Da yankan hujja.
To ga baki ɗaya aka haɗe baki aka ce ƙalubala, kowa ya ce eh, haka ne Allah.
Allahu
An taqulu, dan kar ku zo ku ce a ranar tashin alkiyama in kun ga ana azabtar da wasu, ku ce inna kunna an hadha ghafilin, ku ce mu ba mu san wannan ba. Da wannan ayar wasu malamai suke cewa ai ko da Allah bai turo annaba ba, bai sauke littafi ba, To wannan ayar kaɗai ta ishe mu hujja ya zama cewa idan ka koma lahira baka bauta wa Allah ba, Allah tabaraka wa ta'ala ya wato ainihin kama ka da laifin rashin bautansa.
Allahu akbar. Ƙwarai da gaske.
Balle kuma a wannan Allah ya mana gata ya turo mana annabawa, Allah ya mana gata ya saukar mana da littafai.
Ƙwarai da gaske.
To wannan amanar da aka kulla da yarjejeniya da aka kulla tsakani da Allah tabaraka wa ta'ala, to dole ne a bauta wa Allah tabaraka wa ta'ala shi kadai, ba shi da abokin tarayya.
Hakika kuma malam, akwai aya da take cikin Suratul Ra'ad da take goyon baya, take nuna ma wannan magana da kake cewa kaman kusan kaɗaita Allah da bauta fitira ne, abu ne na ɗabi'a. Cewa walillahi yasjudu man fi samawati wa man fil ardi wa zilalu taw'an wa karhan wa zilaluhu bil ghuduwi wal asal.
man fi bil To kaga wannan kowa duk abin ruwan da ka sani, ko mutum yana so ko baya so, bautawa Allah tabaraka wa ta'ala kusan wani abu ne wanda yake wajibi a wajensa. Amma wannan shi yasa wasu malamai sai suka ce wannan tasarrufin rububi ne.
Ƙwarai da gaske.
Idan a ƙarƙashin rububiyar Allah tabaraka wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala bai ba wa kowa zaɓi ba. Don haka a cikin Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa walahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan.
Karhan,
Ko kai biyayya ko baka yi biyayya ba, dole ka zaka miƙa wa Allah tabaraka wa ta'ala al'amarinsa. Tunda idan zaka yi rashin lafiya za a yi shawara da kai?
Ƙwarai da gaske.
Idan matarka za ta aihu za ta yi shawara da kai? Me za a halitta?
Ko ɗaya. Ko ɗaya.
Ko fari ne ko baki ne, kaga duk wannan dole ka miƙa wuya wa Allah. Ta shi yasa ko mutum baya bi bauta wa Allah ba, amma idan dan sa yana bai da lafiya zaka jira cewa Allah ya kawo masa sauƙi, saboda ya san wannan al'amari ne wanda shi bai da hannu a ciki.
Ƙwarai da gaske. Baya da, ƙwarai da gaske.
Haka kuma ba wanda zai hau saman gini shi da kansa ya faɗo.
Ba zai
Dole sai dai idan tsautsayi ya faɗa ya faɗo, Allah ne ya ɗora masa. Kaga shi da kansa ba zai iya hana wannan faɗowan ba, duk da son jikinsa da yake da son rayuwarsa da kuma son lafiyarsa. To kaga kenan ashe wannan ana magana tasarrufin rububi, walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karha. Amma idan aka zo maganar bauta, amana ta bauta, to wannan kuma dama Allah tabaraka wa ta'ala ya baka zabi, aka ce inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
wa imma
Haka Allah tabaraka wa ta'ala halice mu, fa minkum kafirun wa minkum mu'min. Akwai kafirai, akwai mu'mine, wanda ya ga dama zai yi imani, amma Allah ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. To kaga kenan a nan wajen amana da take tsakaninmu da Allah shine a bauta masa shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Wallahi, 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 idan da a ce mutane za su ƙyale dukkan wasu al'amura na shirkiyat, su dawo su riƙe amanar da take tsakaninsu da Allah tabaraka wa ta'ala, wallahi malan da kaga nasarar da Allah tabaraka wa ta'ala zai yi mana. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa walau anna ahlul qura amanu wattaqau, amanu ay hafazul amana allati bainahum wa bain rabbihim, wattaqau hafazul amana allati su kiyaye amana na abubuwan da Allah ya wajabta musu na yin ibada. Za mu zo mu yi magana akan tafsilat a cikin wa'annan nau'uka na wannan din. Akwai kiyaye ibadar da Allah tabaraka wa ta'ala yi. Walau annahum amanu wattaqau, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard.
Ƙwarai da gaske. Barakatin minas sama.
Da Allah zai buɗe mana albarkatu na sammai da ƙasai ga baki ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Amma sai Allah ya ce walakin kadzabu, sun ci amanar da take tsakaninsu da Allah.
Allahu akbar.
Allah ya ce fa akhaznahum bima kanu yaksibun, sai muka damƙe su da abin da suke aikatawa.
Subhanallah.
To kenan ashe idan da a ce mutane za su yi ƙoƙari su danne zuciyarsu, Su riƙe amanar da take tsakaninsu da Allah tabaraka wa ta'ala. Wallahi malam, da al'amura sun tafi daidai, Allah zai zaɓa mana abin da muke buƙata, Allah zai sauwaƙe mana rayuwa, Allah tabaraka wa ta'ala zai kawo mana shugabanci na gari, Allah tabaraka wa ta'ala zai sa albarka a gidajen aure, 'ya'yanmu za su yi albarka. Duk wasu al'amura zaka ga albarka ta shiga cikin su sakamakon kiyaye amanar da aka yi tsakaninmu da Allah tabaraka wa ta'ala.
Mahalicci, ƙwarai da gaske.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya buga mana wannan misalin. Wani sahabi ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya Rasulullah, ya manzon Allah, akhbirni bi amalin, ka bani labarin wani aiki, yudkhilil janna, wanda direct straight forward kawai ƙofar aljanna za a buɗe mun na shiga. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, anta abudallaha wala tushriku bihi shay'a. Ka kiyaye amanar da take tsakaninka da Allah tabaraka wa ta'ala, ka bauta masa, kada ka yi masa shirka da komai. Duk wasu nau'uka na shirkiyat ka rabu da shi, ka dawo ka bauta wa Allah tabaraka wa ta'ala, Allah zai maka nasara. Da haka shi yasa in ka ga kiyaye amana da take tsakanin Allah tabaraka wa ta'ala da bayi ya zama wani abu wanda yake wajibi, domin babu wani abun da Allah ya yi umarni da shi a cikin littafinsa da cikin addinin musulunci ga baki ɗaya wanda ya fi kowanne girma kamar tauhidi.
Gaskiya ne.
Kuma babu abin da Allah ya yi hani da shi, hanin da ya fi kowanne tsanani kamar hanin da ya akan yi masa shirka.
Gaskiya ne.
Saboda duk mutumin da ya riƙe tauhidi, wasu guraren ma a nuna direct kawai aljanna ne. Waɗanda suka riƙe shirka, wani guraren an nuna kawai direct wuta ne.
Wuta ne.
To kaga kenan ashe amanar da za mu riƙe tsakaninmu da Allah tabaraka wa ta'ala amana ce wanda take mai girma.
Mai girman gaske.
Haka nan kuma kashi na biyu daga cikin wannan kashi na amana, akwai amana ta tsakaninmu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ita ma amana ce wacce take mai girma. Allah tabaraka wa ta'ala ya turo mana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Wasallam.
Sai aka yi mana hannunka mai sanda a cikin wata aya. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa, inna arsalna ilaikum rasulan, mu mun turo muku manzo, shahidan alaikum, zai yi shaida akan aikin ku. Kaga shahidan ɗin nan amana ce ake kullawa tsakaninka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda an gaya maka annabi zai shaida akan aikin ka, me ya kamata ka yi? Sai ka yi aiki na abin da ya daura ka akai. Shahidan alaikum. Wasu malamai suka ce abin da ya sama aka ce shahidan alaikum, annabi zai yi shaida akan aikin ku, domin ai Allah tabaraka wa ta'ala shi ya shaidar akan zuwa da risalar, shi ya zo da abin, ba wai nan shine mai shaida ba. Mai shaida kan Allah ne zai yi shaida ga baki ɗaya. Summa turadduna ila alimil ghaibi wa shahada. Kaga Allah, amma shi manzon Allah zai yi shaida. Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. To wa'annan duk kulli ne na amana da Allah tabaraka wa ta'ala yake yi tsakaninmu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai aka ce inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula. Sai Allah ya ce to shi fir'auna yaya suka kare da nashi manzon? Fa asa fir'aunu rasula. Allah ya ce fa akhadnahu akhadan wabila. To kai kuma sai ba a ce komai ba, an turo maka manzo kamar yadda aka tura fir'auna manzo. Fir'auna da ya saba manzansa, Allah ya ce mun mai damka damka ta walakanci.
Subhanallah.
To kai me ake nufi? Kai an ce ka bi shi kenan, kai ka bi shi, dan kai ma idan ka saba masa, yadda aka damƙi fir'auna damƙa ta walakanci, kai ma haka nan za a damƙe ka damƙa ta walakanci.
Gani ga wani kenan.
To kaga Ya ishi wani tsoron Allah. To kaga ashe kenan bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama wajibi. Dan ma haka Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna mana soyayyar mata Allah. Wai dan kai ka ce kana son Allah, ni na ce ina son Allah, ba a nan ake rigima ba. Waye ya riƙe amanar da take tsakaninsa da Allah wanda Allah zai so shi? Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah, idan kun ce kuna son Allah, to annabi ya ce fattabi'uni. Haka Allah ya gaya mana, annabi Allah ya ce fattabi'uni, ai ku bi manzon Allah, saboda an ce qul ɗin nan ka ce musu, shi annabi ne zai gaya mana kenan, in dai kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni, ku bi manzon Allah.
Sharaɗin nuna son Allah da gaske
Sharaɗin nuna son Allah da gaske shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ashe kenan amanar da zaka cika ma tsakaninka daga Allah tabaraka wa ta'ala tana cikin amanar da zaka cika me tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rike amana tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikomakon ko cika-ciken riƙe amana ne da Allah tabaraka wa ta'ala.
To amma wasu sai suke ganin ai tsanantuwa suke da annabi kafin su isa gurin Allah.
Ai tsanantuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai babu zancen tsani anan, ai direct ne. Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ka riƙe shi, ai Allah ka riƙe. Saboda ai umarnin Allah kake bi akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To dan haka misali yanzu idan misali babanka ya zo ya ce kira min wani, sai ka ce ba zan je ba. Da wa kake? Kaga da baban Ba da wanan.
Kaga da baban kake, ba da wanan ba. Shi yasa nake gaya mutane kullum a cikin zamantakewa na amana na aure, na sha maimaitawa kuma ina daɗa maimaitawa cewa duk mutumin da yake ganin cewa idan ya kyautata matarsa ita yayi wa, ko idan ya munana mata ita ya sabawa, to yayi kuskuren fahimta.
Allahu akbar.
In aka ce ka kyautata mata, waye ya ce ka kyautata mata?
Allah ne.
Ai Allah da manzon suka ce ka kyautata mata. Idan baka kyautata mata ba, a wa kaiwa?
Su kaiwa.
Su kaiwa.
Ina fata bai wannan. Sau dan kar ma ka ce wai ai ba wance bace, hawa za ta gani. A'a, to ai ba umarnin wance bace.
Gaskiya ne.
Umarnin Allah ne akan wance. Idan dan wance ce baka yi ba, to kai da Allah.
Gaskiya ne.
Ina fatan ka fahimci. To kaga irin wannan tsanin, saboda haka ba za a yi itibarin sa ba. Da haka shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana cewa girman alkawarin da yake tsakaninmu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da girma. Menene girman sa? Allah tabaraka wa ta'ala ya siffanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu siffofi a cikin Alkur'ani. Daga ciki Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya masa innaka la ala hudan mustaqim. Aka ce kai kana kan shiriya wacce take miƙaƙƙiya. Waye mutumin da yake da hankali yana ganin wanda yake kan shiriya miƙaƙƙiya da faɗar Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda ya bi wani wanda yake kan ɓata karkatacce?
Ba zai yi ba.
Kaga kenan ashe duk mutane masu hankali su suke kiyaye amana da take tsakaninsu da Allah, suke kiyaye amana da take tsakaninsu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A wani guri kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Duk wanda ya bi ka kana shiryar da mutane ne zuwa ga hanya madaidaiciya. Ashe wannan a fitra ma da ɗabi'a da hankali da tunani mai kyau shine ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai sai an ce ma an kulla amana tsakaninka da shi ba, bin sa fitra ne.
Kwarai da gaske.
Saboda shi ya zo da kyawawan abubuwa, shi ya zo da tafarki wanda yake mai kyau.
Hakika.
Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mana bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam din sai ya zama wajibi. Me yasa ya zama wajibi? Saboda a hannunsa Allah ya cika addinin musulunci. Da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya cika addini a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan babu duk wata ƙofa da zaka nemi yardar Allah tabaraka wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala rufe ta. Ba ta inda zaka sami yardar sai ta hanyar me? Sai ta hanyar yin bauta akan tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi kuma ya karantar da shi. To kaga kenan ashe a nan yana nuna maka girmar alaka ta kulla amana tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda idan ka saba masa, ka warware amana da take tsakaninka da shi. Tunda ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi a karin kansa ya kulla amana tsakaninmu da shi. Yake cewa zaruni, ku ƙyale ni, ma amartukum bihi, duk abin da na muku umarni da shi, fa'atu minhu mastata'tu, kawai ka je ka yi iya gurgurdan karfinka. Amma sai ya ce wa ma nahaitukum anhu, duk abin da na hane ku, fajtanibuhu. Ashe idan ka ji ana gurgurdan ƙarfi a cikin abin da aka yi umarni ne, amma hani babu gurgurdan ƙarfi, kawai ka nisance shi.
Kawai ka nisance shi.
Dan kar wani ya zo, kaga yanzu idan aka ce misali mutum ya ajiye kwalbar giya gabansa, sai aka karantar da shi aka ce ya annabi ya ce wa ma nahaitukum anhu fajtanibuhu mastata'tum.
fajtanibuhu
In an sa mastata'tum zai ce to yanzu tunda da ina iya shanye kwalba guda, yanzu bari in sha kofi guda, in ya so daga baya in zo daga ana nan dai har imani na yayi sama.
mai sha kofi guda, in karasa,
To kaga abin hani kawai sai aka nuna mana kai tsaye wa ma amartukum bihi fa'atu, ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, sai aka ce wa ma nahaitukum anhu fajtanibuhu. To shi yasa sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mana wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Sai aka ce wattaqullaha inna Allaha, sai aka ce shadidul iqab, dan a nuna maka girman alƙawarin. A ƙarshen ayan sai aka ce Allah mai tsananin uquba ne. Ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wannan amana ce, idan annabi ya zo muku da abu ku karɓa, idan annabi ya hane ku abu ku hanu, amma ku ji tsoron Allah, in ji Allah, don in ba ku yi wannan ba ku sani cewa Allah tabaraka wa ta'ala mai tsananin uquba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna mana malami na samun nasara a cikin mutanen da suka riƙe amana tsakaninsu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi a cikin wannan hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito shi yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk al'ummata masu shiga aljanna ce. Duk al'ummarsa yan aljanna, duk ba wai al'ummar hassa wanda suka yi imani da shi ba fa. Annabi cewa ya ce gabaki ɗaya al'ummar da Allah ya aiko annabi a cikin su dukkan su yan aljanna ne illa man aba, sai wanda ya ki. Sahabbai suka duba girman aljanna, suka duba darajar aljanna, suka duba kimar aljanna da falalar da yake cikin aljanna.
Fafutukar da ake kafin a kai
yawa da fafutukar da take ake ciki kafin a kai ga aljanna. Suka ce wa man ya aba ya rasulullah, waye da hankalinsa da tunaninsa ya ce shi baya so ya shiga aljanna? Ai annabi ya ce musu man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Duk mutumin da yayi biyayya ya riƙe amanar da take tsakanina da shi dakhala aljanna wa man asani faqad aba, wanda ya saba mun kuma shi ma ya mi Ya ƙi, ya ce kawai shi ba zai shiga aljanna ba.
yaƙi.
To kaga ashe kenan bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hanyar aljanna ne, sannan kuma saba masa tirjiya ne da cijewa na ana nuna mutum aljanna yana cewa ni ba zan shiga wannan aljanna ba. Dan haka dole ne a bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akan wannan umarnin. Abin da yasa na kawo waɗannan guda biyu kafin mu yi magana akan amana da take tsakanin bayi da kuma siffofi, wasu siffofi na amana, shine wato idan ka ɗauki wannan ka hada da wata aya da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar a cikin suratul Anfal. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wato ya ayyuhallazina amanu Ya ku waɗanda kuka yi imani, la takhunu Allah war rasul, kada ku ci amanar Allah da manzo, wa takhunu amanatukum wa antum ta'lamun, kuma ku ci amanar junanku, wa antum ta'lamuna, tare da cewa kuna sani. Wasu malamai sai suka ce da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kai, la takhunu Allah war rasula, kada ku ci amanar Allah kuma ku ci amanar manzo, kada ku ci amanar Allah da kin bauta masa, tunda shi Allah shike da haƙƙin bauta.
Gaskiya ne.
Tunda ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhan nasu اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya wa Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamuna, cewa kun sani. Imam Ibn Kasir yake cewa al-khaliqu li hadhihi al-ashiya, wanda ya halicci waɗannan abubuwan da aka ambata, huwal mustahiqqu lil ibada. Afaman yakhluqu kaman la yakhluqu. Yanzu wanda ya halitta sai ya zama ɗaya da wanda bai halitta ba? Ba su taɓa zama daidai ba. To ashe bautar Allah kusan wani wajibi ne, haƙƙi ne na Allah mu bashi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Mu'azu ibn Jabal, yace atadri ma haqqullahi alal ibad wa haqqul ibad ila Allah ala Allah? Shin ka san haƙƙin Allah akan bayinsa kuma ka san haƙƙin da bayi suke da shi akan mahalicinsu? Mu'azu ibn Jabal ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon. Da irin kankan mutanen mu ne yanzu ne, da wani zai ce ni ina ganin kamar haƙƙin nan ba an ambace shi a cikin wani littafi ba. Ka gane? To kaga babu zancen kankan ba a wannan babin, kana wata fada ce ta ilimi. Sai ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tashi shi masa ya gaya mishi, yake cewa haƙƙin da Allah yake da shi akan bayansa shine su bauta masa shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Haƙƙin da bayi suke da shi akan Allah shine shi kuma ba zai azabtar da wanda ya bauta masa shi kaɗai ba abokin tarayya ba.
Allahu akbar.
Ka gane? To kaga kenan wannan yana nuna mana girmar amanan nan dai ta Allah, kada a ci wannan amana, saboda an ci wannan amana ba wai laifin ba kai ba, ba wai kawai kai ka ci amana ka sha bane. Saboda cin amana ai akwai inda zai kai ka, matsaloli za su biyo baya da yawa.
Kwarai da gaske.
La takhunu Allah war rasul da aka ce wa takhunu amanatikum, Wannan wawun din malamai sun mata fassara da dama.
Amanatikum.
Wasu malamai suka ce ba wawul atab bace, ba wai tana nufin kada ku ci amanar Allah da manzansa da kuma kada ku ci amanar mutane bane ba. A'a, wasu malamai suka ce wannan wawun din wawu sababiyya ce, wawi ce da take ma'anan sababi. La takhunu Allah war rasul, kada ku ci amanar Allah da manzo, wa takhunu amanatikum bi sababi khiyanatikum lillahi war rasul.
Allahu akbar. To akar maka Allah, ana muna lokaci ya sake kawo mana damfara. Kafin mu kai ga cin amanar lokacin, shi ma bari mu kiyaye masa nasa amanar.
Yawa, Amanar, eh lalle wannan ma kuma yana da muhimmanci.
So masu kallon mu, da fatan kuma ba za ku ci ta mu amanar ba, za ku tsaya dab da akwatin talabijin ɗinku domin ganin ƙarashin wannan shiri a gaba ta uku idan mun dawo. Sai mu ce yanzu ku sha ruwa, ku ainihin wato dawowa domin ganin yadda za mu yi muku fashin baki akan wannan aya da malam ya ja mana. Saboda haka sai mu ce ku huta lafiya.